Na'am, 'yan uwa masu albarka, a yi haƙuri, mun samu matsala ne na katsewa, kuma kun ga akwai bambancin lokaci. Na san yanzu ba maki a Najeriya ko an shiga sallar magariba ko an yi kusa. Bari in takaita wannan ƙarashin gajeren sako wanda muke kai. Muna batu akan magana Malam Sa'adu Zungur da ya ce iyyaka na'budu, a bauta wadda ba shirku, iyyaka nasta'inu, iyyaka nasta'inu, akan gudun bid'a. Saboda haka Malam Sa'adu Zungur ya fahimci wannan bayanin cewa dole ne a nisanci dan bid'a, babu alaka tsakanin mu da shi. Sai ya ce wato ya rabbi shirye mu hanya wadda babu kwana, ya Allah ka shiryar da mu hanyar da babu kwana, hanya ta bayin da suka san kamilar da'a. Abin nufi, ka roki Allah madaukakin sarki ya saita ka akan tafarki na ƙwarai. Kar ka tsaya kana ta'assubanci da malaman ƙungiya, kar ka tsaya kana ta'assubanci akan shugaban ƙungiya. Ka roki Allah ya daura ka akan tafarki na ƙwarai, kuma ya zama idanunka na haskuwa, da ido biyu kake kallo. Yayin da aka sayyasa hidiman addini, addini ya koma tamkar jam'iyya, aka maida kungiyoyi suka zama tamkar jam'iyyu, to abin da ya kamata shine ka tsaya ka kalla da fitilu guda biyu. Malam Sa'adu Zungur a cikin wannan littafi nashi ne a shafi na 3 ya ce, bayan yayi wannan bayani sai ya ce hanyar waɗanda kai ni'ima gare su duka, Allah ka shirye da mu hanyar waɗanda kai ni'ima gare su duka, ai banda hanyar miyagu tarkacen bid'a. Ya Allah kar ka shiryar da mu hanyar miyagu tarkacen bid'a irin su rubabben profeso. Saboda haka mu saƙon da muke isarwa, ayi gyara, ayi gyara, ayi gyara. Idan an yi gyara za a zauna lafiya. Imam al-Auza'i yana fada, yace iza zaharatul bid'u, yace idan bid'a ta bayyana, bid'a idan ta bayyana, walam yunkirha ahlul ilmi, malamai suna kallon ta, ma'abuta ilimi da ɗaliban ilimi da su iya yin magana, ko da mutum uku ne da su iya fahimtar me kake faɗa, ka ja bakinka kai shiru, sarat sunna. Imam al-Auza'i yace to shirunku zai sa wannan abin ya zamo sunna. Saboda mun ga take-take da shugabanni na ƙungiya suke ta yi ƙoƙarin haɗa kai tsakaninsu da 'yan bid'a. Mun yi magana, mun yi, mun yi, ba za mu gushe ba, muna kai. Saboda haka za mu nusantar, namu faɗa ne, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, wannan amma dole mu faɗa. Saboda haka Imam al-Auza'i maganar da ya faɗa yace iza zaharatul bid'u, iza zaharat al-bid'u, idan bid'a ta bayyana a cikin mutane, bid'a ta bayyana a cikin mutane, mutum yana ƙoƙarin ya haɗa kan sa da 'yan bid'a, rubabben professor na so ya haɗa kai da ƙungiyar izala ya maida addinin musulunci ta koma ƙarƙashin bid'a. To walam yunkirha ahlul ilmi, malamai suna kallo suka ja baki suka yi shiru suka ƙyale shi, sarat sunna. To wannan bid'a da ta zamto sunna wa'anda za a koma ana wato ainihin gudanar da su a cikin al'amuran addini, kuma sun yi nesa da addini din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi, yace wa iyyakum wa muhdathatil umur. Shugaba saurari maganan annabi. Annabi yace wa iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku da fararrun abubuwa, kirkiran abubuwa, haɗin kai tsakaninku da yan bid'a, sama musu madogara, sama musu matsaya, ka ce dole da ka zauna tare da su domin a samu haɗin kai. Ga dai abin da ya tabbata a cikin sakonsa shi. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, ka san dukkanin abin da ka faru, ka zauna tare da masu interfaith, ka zauna tare da masu mene muqaranatul aqaid, muqaranatul adyan, fa inna kullu muhdathatin bid'a, lalle ya kamata ka san wannan bid'a ce. Ikhwaniyanci, ikhwaniyanci, ikhwaniyanci masifa ce a cikin al'umma. Wannan ikhwaniya ne kake so ka kawo mana, ikhwaniya kake so ka kawo cikin sunna, kuma in Allah ya da Allah ba zai baka sa'a ba. Wa kullu bid'atin dalala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana duk wata bid'a bata ce. Saboda babu wani maganan dagun kafa ko maganan yin shiru, ko maganan yin shiru a yayin da zamu jira idanu muna kallon ka. A'a, wallahi dole zamu faɗa, dole zamu faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga yayi ishara, ya ce ma taraktukum min shay'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ce ma taraktu min shay'in yuqarribukum ila aljanna. Manzo Allah ya ce babu wani abu wanda zai kusanta ku zuwa ga aljanna ku Ahlus sunna, wanda manzo Allah ya faɗa ku yi riko da sunnata. Manzo Allah ya faɗa illa wa qad haddastukum bihi, face sai da na muku bayani akan wannan. Saboda haka yau ba za ka zo ka haɗa mu da yan bid'a ba.
Wala taraktu min shay'in yub'idukum anin nar. Manzo Allah ce ban bar wani abu wanda zai nisanta ku da wuta ba, illa wa qad haddathtukum bihi, face sai da na muku bayani akan sa. Wannan yana nan a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Imam Nasiruddin Albani, wanda ya ishara akan wannan. Saboda haka kira muke yi da babban murya, ya kamata a ji tsoron Allah. Addini ya riga ya cika, sunna ta cika. Kar ka yi ƙoƙari ka kawo mana bare ya zo ya haɗa kai da mu, bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Me dan bid'a zai zo da shi a yau, shugaba, ka ɗauka kai amfani da shi? Malamai suna faɗa ƙarƙashin wannan, Imam Usaimin, Muhammad bin Salih al-Usaimin at-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, yana faɗa ya ce kullu man ibtada'a shari'atan fi dinillahi, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin Allah, walau bi qasadin hasanin, koda da kyakkyawan tunani ne kake ganin zaka hada mu tsakaninmu da 'yan dariƙa masu cewa kowa Allah ne, fa inna bid'atahu hazihi ma'a kauniha dalala, duk da wannan bid'ar tashi wanda ake kallon ta bata ce, tu'tabar ta'nan fi dinillah, ana ɗaukan ta matsayin suka ne wa addinin Allah, shugaba. Saboda haka lokacin da kake so mutanen da suke ganin alkaunu kulluhu huwa Allah, wannan duniyan gaba ɗayanta kowa zai iya zama Allah a cikin littafin su, su kake so mu zo mu haɗa mene, mu haɗa hanya da su, to babu shakka fa ya kamata ka sani wannan tu'tabar ta'nan fi dinillah ne, inji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi. Wannan suka kake wa addinin Allah madaukakin sarki, tu'tabar takziban lillahi subhanahu wa ta'ala, kuma kaman ƙaryata Allah ne kake yi, kaman ƙaryata Allah kake yi akan cewa yanzu ga wasu 'yan bid'a da maimakon ka musu nasiha su dawo addinin, a'a, kai ka samu wani tunani bari ka haɗa kai da su har su dinga zuwa ofis ɗinka. Kuma ɗan bid'an mai batarwa. Yace saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, li'anna hadha al-mubtadi' alladhi ibtada'a shari'atan fi dinillahi ta'ala, domin wannan dan bid'an wanda ya kirkiri wani abu ya saka a cikin addinin Allah, wa laysat fi dinillahi, wanda bata cikin addinin Allah ta'ala maɗaukaki, ka annahu yaqulu bi lisanil hal, kaman shi dan bid'an yana faɗa maka ne, inna ad-dina lam yakmul, addini bai cika ba, li'annahu qad baqiya alai hazihi shari'a. To abin da ya rage shine ya kawo wannan bid'ar tashi, yana so ya cika ta cikin shari'a allati ibtada'aha, wanda ya kirkire ta, ya taqarrabu biha ila Allah azza wa jalla, wanda yake neman kusanci da ita zuwa ga Allah. Kuma gashi ya faɗa cikin maganarsa, ya faɗa a cikin maganarsa, kamar yadda PT wannan gidan jarida ta rawaito. Ai ga abin da ya faɗa nan, bari ɗan zaƙulo maganar nashi, abin da suka wallafa, meye dalilin da ya saka yake ƙoƙarin a samu haɗin kai na munafurci a Najeriya, me wani dalili yasa yake so. Ya faɗa, jaridar ATP ta Hausa ta ce ta zanta da makusancin Prof na ɗariƙa yayin da ya bayyana mana cewa aikin da malamin ya ɗauko na haɗin kan musulmi umarni ne wai na Allah, umarni ne na Allah a zo a ce mene, a ce alkaunu kulluhu huwa Allah, cewa kowa da iya zama Allah a duniya, ba wai sabon abu ba ne a musulunce, wai wannan ba sabo ba ne ba. Allah ya sawaki. Haka zalika ya ce manufar haɗin kan ba wai ana nufin kowa ya ajiye ƙungiyarsa ba ne, kaji? Kawai abin da ake nufi shine kusantar juna. Mu kusanci wa? Mu da wa? Mu kusance ka akan me? Ka je ka muna ta wa'azi ne, ka bar abin da kake, ba mu ƙara kusanci da kai ba. La na taqarrab ilayka aslan. Yawa girmama juna da kuma ƙauracewa zage-zage da kafirta juna a tsakanin dukkan ɓangarorin addini. Yanzu in ka ji wannan zaka ce wai magana mai kyau ne, amma kalimatul haqq ne urida biha al-batil, an nufaci barna da shirme da ita, domin kawo ci gaba, ci gaban ingantaccen ci gaba, domin kawo ci gaba ingantaccen, wato ainihin ci gaba ingantacce kai a harkokin addini Islama a Najeriya. Wannan abun wallahi tallahi ba zai kawo ci gaba ba, ci baya zai kawo. Saboda haka kowa ya je ya riƙe aqidarsa. Lakum dinukum waliya dinuna. Mu a addinin mu alkaunu bai zama huwa Allah. Yawa, ya kamata shugaba ka koma ka je ka karanci Jawahirul Ma'ani gaskiya.
Ya kamata kana bukatan gaskiya a maka bayani akan Jawahirul Ma'ani. Yana ga baka san akidun mutanen nan ba. Har da ka bashi ya shiga ofis ɗinka ya ce yana neman haɗin kai da kai, mutumin da yake kallon ka a matsayin kafiri, yaushe za ka ce mu zo mu haɗu da wannan? Ta ina za mu haɗu da shi? Mutumin da shi yana ganin addinin da kake kai ma ba addini ba ne, yana ganin baka yi imani da Shehu Tijjani ba, baka yi imani da Shehu Tijjani ba, yana ganin menene? Yana ganin kai kafiri ne. Gashi nan a cikin nan Ibadul Ahmadiyya al Murid Sa'ad al Abadiyya, gashi a nan wajen kaɗan daga cikin aqidar su ne wannan, a shafi na 50. Shi wanda ya je ofis ɗinka ya je neman bayani a kanka, cewa ya je nema akan dan ka haɗa Izala ta haɗu tare da ɗariƙa, yanzu yana so ka yi imani da wannan ne. Cewa yi qalahu tahaddusan bi ni'matillahi walamma sami'a minhu man sallallahu alaihi wa sallam man ahabbahu la yamutu illa waliyan. Wai duk wanda yake son Shehu Tijjani ne, to ba zai mutu ba sai a waliyi. Wa man abghadahu, kai kuma mun san kana kyamarsa, sai dai idan naka fito ka ce yanzu baka kyaman Shehu Tijjani. In kana kyaman Shehu Tijjani, walam yatub, baka tuba ba, la yamutu illa kafiran, zaka mutu a kafiri ne fa. Haka fa yake kallon ka shugaba da ya je ofis ɗinka, a matsayinka na kafiri yake kallon ka. Kai kuma ka san aqida sa baki da ta kware ba ne. Mu ba za mu yi wannan munafurcin ba, wallahi ba za mu iya ba. Wannan munafurcin ba za mu yi ta ba. Me ganin cewa alkaunu kullu huwa Allah, mutanen da suke ganin ana iya yin wahayi wa abin nan ɗinsu, ana iya wahayi wa shugabansu, su za mu zo mu bi? A'a. Yawa mutanen da suke gani gashi nan a cikin Alfatihur Rabbani, aqidarsu suna gani a Albabu Sabi, shafi na 57, suna ganin cewa wa qad naqala Sheikh, wato ainihin Zaruk al-Qalbani yana faɗa, yana cewa anna takziba bi karamatil awliya'i, ka ƙaryata cewa ba a yi wa Shehu Tijjani wahayi na Salatul Fati ba, bai karɓo ta ba daga wajen Muhammadul Bakari ba, ka takzibi min mu'jizatil anbiya'i ne, kaman ka ƙaryata mu'jizan annabawa ne. Wannan aqidar da su ce, li'anna kulla karamatin liwaliyin hiya tasdiqun li nabiyhi alladhi taba'ahu, domin ƙaryata dukkanin wani abin da ya zo a wajen waliyi, to ƙaryata mu'jiza ne a aqidar su. Wannan abin kake so mu yanzu shugaba mu je mu yi imani da shi? Wannan abin ya ci karo, yayi daidai da Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne, ko kuma yana hannun riga da ita ne? Kaji a cikin wannan, gashi nan a cikin Al-Fatihur Rabbani, a cikin littafin su shine a shafi na 57, suna faɗa cewa suka yi anna takziba bi karamatil awliya'i, ƙaryata cewa Shehu Tijjani ba waliyi ba ne, kamar yadda yake wannan shine matafiya madogara na Izala, akan ta aka kafa da'awar. To ka ji wannan ka takzibi min mu'jizatil anbiya'i ne, kaman ƙaryata mu'jizan annabawa ne. Kai yanzu ka yadda ka ƙaryata mu'jizan Annabi Muhammad shugaba, da kai da duk waɗanda suka taru a wannan wajen Ahlus Sunna, da sunan su Ahlus Sunna ne. To shine za mu zo mu yanzu mu musu dodorudo saboda muna tsoron wani, mu ce a gaban ka ba za mu faɗi wannan ba saboda muna tsoron ka, kawai saboda ana so a zo a yi haɗin kai akan munafurci. Kiran ku za mu ci gaba da yi. Idan kun yi nisa, ba mu da hanyar da za mu iya shiryar da kai, amma wallahi tallahi ba za mu fasa da'awa akan sufiya batila bace, ɗariƙan Tijjaniya kafurci ba ne. Wallahi ba za mu fasa faɗan wannan ba, hatta law kana man kan, duk wanda zai wani abu ya je yi, amma za mu faɗa. Kuma haɗin kai ba za a yi ba, ba za mu haɗa kai da ku ba. Mu kira muke ku bar kawai nan kafirce kafircen, ku dawo kan sunna, asalin addinin Annabi Muhammad, domin a zauna lafiya da kowa. Lianna kulla karamatin liwaliyin, ya ce domin kowace karama da ka gani, karaman karɓan Salatul Fati a farin takarda bisa bacci, wanda kai baka yi imani da shi ba, shugaba baka yi imani da wannan ba, sakatare bai yi imani da wannan ba, to su a wajen su hiya tasdiqun li nabiyhi allazi taba'ahu, wannan gaskata annabin da aka turo maka ne, manzon Allah. Yanzu kenan tunda baka yadda Muhammadu Bakari shugaba ka tarerayi Professor Tijjaniya, kuma baka yadda Muhammadu Bakari ya karbo Salatul Fati ba, kai a itikadin ga baka yadda ba, to wallahi tallahi ka kare ta annabi ne, ka kare ta annabi ne, ka kare ta Annabi Muhammad ne a wajen su. Wannan abun kake so mu zo mu haɗu da wa akan wannan? Wai yaya za a yi mu haɗu akan wannan abun? Mutumin da yake ganin yana da annabinsa na daban, yana da abin da ya fi masa Qur'ani, ta ina za mu haɗu da shi? Wani irin haɗuwa kuke so mu yi? Haɗuwan da ba a yi ta ba shekaru 40 da shekaru 48, ita ne da aka yi ta yanzu shugaba da aka haɗa mutane a kai?
Duk abin da ka karantar, kai da kanka da bakinka ka hau mimbarin Izala shekaru 30 ka karantar, yanzu duka ka rushe shi kenan kawai dan wata maslaha ta duniya da kuke neman ta. Duniyar banza, duniyar wofi. Idan ana magana akan zaɓe da da'a a Najeriya ne, muna da yaƙini za mu kai 27, wato ainihin 2027 din ne? Ana da yaƙini za ka kai ne? Baka da yaƙini akan wannan. Ku bar mu, ku sake mana mara mu yi addinin mu kawai. Quite alright. Ku bar mutane su yi addinin su. Yawa. Amma wayannan kafirce kafircen babu yadda za a yi, wallahi tallahi, mu ɗauke su a matsayin cewa a zauna lafiya da su. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yawa, mutumin da yake ganin zai iya zama Allah, mutumin, haba malam, haba malam, haba, kai, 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 haba, haba malam, haba. Ta ina za ka haɗu da wannan to? Ta ina za ka haɗu da wannan? Wai na abubuwan, ta ina za ka haɗu da su? Wai wani irin haɗuwa ma za ku yi da wannan? Fi sabilillahi, wani irin haɗuwa ake so ku yi da shi? Wani irin haɗuwa za ku yi? Ku haɗu akan me? Ku haɗu saboda me? Ha? Ku haɗu saboda me? Ha, ikon Allah! Kawai sai ga hotuna nan suna yawo, malam. Wai an je wai ofishin shugaba, wai an je a haɗa mutane da wayannan. Mu haɗu akan me? Wai mu yi me? Kuma saboda me? Akan me? A dalilin me? A shugaba, a shugaba, a shugaba, a shugaba, shugaba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, shugaba, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wannan khuza abalat din da ramin da aka tone ake so a saka a ciki, wallahi ka fita a cikin sa, ka fita a ciki, ka fita a ciki, wallahi ka fita a ciki. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ka fatattake shi, ya daina zuwa maka ofis ɗinka, ya je ya kama gaban kansa. Lakum dinukum waliya dini. Yawa, shi yana da addininsa, addininsa daban, addinin ka daban. Kuma wallahi ka sani ba zai taɓa yadda da kai ba. Yawa, har abada ba zai yadda da kai ba. Kar ma ka ɓata wa kanka lokaci kawai. Kuma kai ma ka san haka. Shekaru 40 bai yadda da kai ba, ya zage ka, ya zagi malamanka, ya ci mutuncinka, ya ci mutuncin malamanka, ya ma kazafi, ya ma sharri, duk wannan. Yanzu sai ka zo ka danne shi kawai ka rufe, saboda kawai dan neman mata'i na duniya. A'a, yawa. To bari ka ji kaɗan. Su fa a wajensu malamin su na da awan annabta. Shugaba, ta ina za mu zo mu haɗu da shi? Ka taho cikin Alfatuhur Rabbani ka gani a shafi na 58, ya ce arrabi'a annahu ra'ahu annabi sallallahu alaihi wasallam bi Tunus. Na huɗu, cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah yana Tunus. Faqala lahu, sai ce masa: ud'u bil ma'rifati aw bi muradika wa ana u'minu ala du'aika. Fada Allah ta'ala wa amana sallallahu alaihi wasallam. Wai haɗuwa suka yi da manzon Allah a Tunus. Wai sai wai Shehu Tijjani shine yake yin addu'a, manzon Allah wai ce amin. Wai manzon Allah ne ce masa ka yi addu'a in ce maka amin. Wa amana, sai manzo Allah yana ce amin sallallahu alaihi wasallam. A nan wajen shi yana so ya gwada shi ke gaba da wa, shi ke gaba da annabi. Sun makara sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, wai manzon Allah ne ya karatu wa Shehu Tijjani. A haba mala, wayannan kafircin suna nan. Ko baka san Tijjaniyan ba ne kam, shugaba? Haba shugaba. Ya karanta masa sun makara'a sallallahu alaihi wasallama wa duha, suratul duha, ya karanta masa suratul duha, yana karanta masa hatta wasala ila qaulihi ta'ala, har sai da ya je faɗin sa: wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Thumma qara'a sallallahu alaihi wasallam suratul duha hatta wasala ila qaulihi ta'ala: wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Faramaqahu sallallahu alaihi wasallam bi basari. Wai da ya zo kan wala sawfa yutika rabbuka fatarda, sai manzo Allah ya masa haka da ido, kifi kifi da ido. Kai, annan mutumi asharif, idanunsa wai wanda suke masu falala. Wa akmala sura, sai manzo Allah ya karasa sura, ya ce haza wal karama tanqasimu ila qismaini. Wai manzo Allah ya ce masa wai wannan da karaman sun kasu gida biyu, ma'anawiyya wa hissiyya, wal ma'anawiyya ashrafu min al hissiyya, waliza abda'u biha fa aqul. Manzon Allah, raina manzon Allah, manzon Allah ne zai karanta maka, manzon Allah wayannan abubuwan. Shugaba, da kai za a je a haɗa kai, a ce mu haɗa kai da wayannan, mu haɗa kai da wayannan, mu ga wayannan abun mu yi shiru, mu bar mutane a batar da su, mu mutu mu kuma Allah ya je kama mu kawai saboda muna ganin girman ka. Haba shugaba, haba shugaba, ya kamata mu ma a dinga mana adalci. Muna da haƙƙi, yawa, muna da haƙƙi. Na'am. So saboda haka lokutan da zan karanta na ƙarshe, kasantuwansu a matsayin wannan abin da yake shirin faruwa, wallahi mu mun yi bara'a da wannan, kuma har abada ba za mu yi biyayya ba.
Ila yawmut tanadi ba za mu yi biyayya ma wannan abin da ake so a kawo ba har abada. Kuma muna Allah wadai da wannan. Allah ya la'ani wannan haɗaka. Allah ya la'ane wannan haɗaka da ake so a yi shi tsakanin al'ummar musulmi. Allah ya la'ane shi, Allah ya daidaita shi a tsakanin musulmi. Duk wanda yake so ya haɗa tsakanin sunna da shirka, Allah maɗaukakin sarki ka shirye shi. Idan ba zai shirye ba, Allah kai mana maganin sa. Allah kai mana maganin sa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Anan zan dakata, an jima kaɗan muna da karatu mai taken ba a ganin manzon Allah bayan rasuwansa sallallahu alaihi wasallama a fili, a zahiri, insha Allah ta'ala. Tsokaci da gyara nake so in yi saboda wasu wawaye da na ga suna magana sakamakon sun ga karatu da muka gabatar a Lome. A Lome na gabatar da karatu, akwai ɗan agaji a bayana. Jiya mun yi karatu, ga ɗan agaji yana tsaye a bayana. Sai suke magana kan cewa na bar Bauchi, bana Izala, na shigo Lome na shiga Izala, na dawo Gana na shiga Izala. Ana maganar banza ce wacce hankali baya kamata. Na maimaita, ina ƙara maimaitawa, a nan kusa da ni yanzu haka akwai ɗan Izala. Ina faɗa, ina sake faɗa, ina sake maimaitawa akan cewa ni ba ɗan Izala bane, kuma bana ƙungiya, kuma ba zan yi ƙungiya ba. Sannan ya kamata ka gane, a gaban kowa ina faɗa, 'yan Izala ba 'yan biɗa bane, ko da akwai kurakurai da wasu suke gabatarwa a cikinsu. Kuma hakan ba zai hana ko a gaban ka muka samu dama mu gaya ma gaskiya ba. Kamar yadda akan haka aka gina ita kanta ƙungiya din, akan haka kuma.